Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Wani Hanin ga Allah. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Gaskiya yamma na yi. Na kira Bolt kuma ya ce min ya iso. Kallonta Salim ya cikin kulawa ya ce, "No, ba za ki shiga Bolt ba, mu je in sauke ki." Keys ɗin shi ya ɗauka a kan tebul, ido suka haɗa da Umar da ke danne dariyar shi. Gira ɗaya ya ɗaga mishi sannan ya miƙe ya ce mata, "Ki same ni a mota." Sororo Samha tai tana kallon Umar da ya kamar bai ji su ba. Har ya kai bakin ƙofa ya waigo, jin ba takunta a bayan shi ya ce, "Mu je mana." Ya Umar ya kalle ta ya ce, "Ki je ya sauke ki, sai mun zo anjima." Kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki sai da ta fara shiga ta wa Anta Aisha sallama sannan ta fito. Ko da ta fito bata ga mai Bolt ɗin da ta kira ba. A hankali ta ƙarasa inda ya fakin. Tunda ta fito idon shi na kanta, tafiyar ta kanta abin burgewa ne. Komi nata cikin tsari take yin shi. Ƙafafunta har harɗewa suke a jikinta, kawai take jin ana kallonta. Sai da ta fara saka kayan a seat ɗin baya sannan ta shiga gidan gaba. A hankali yake tuƙin shi, rabi da rabi hankalin shi na kanta. Ganin abin yake kamar wasa. Sun ɗan jima shiru ba wanda ya ce ma ɗan uwansa uffam. Kamar daga sama ta ga ya kama mata hannun da Sakna ta taka mata. Fisge hannunta ta yi da sauri haɗe da banka mishi harara a zafafe ta ce, "Miye haka? Ba na so ko da wasa, kar ka ƙara." Murmushi ya haɗe da ƙara jawo hannun yana dubawa, ko ta kanta bai bi ba. Yadda take ta ƙoƙarin fisgewa iya ƙarfinta, gam ya riƙe hannun sai da ya gama ganin ciwon tukun ya sake ta dan kanshi sannan ya ce, "Ashe ciwon ya warke." Kunnen uwar shegu ta da shi, banda zumbure-zumburen baki ba abin da take har suka ƙarasa gidan Hajiya. Ko jira ya gama daidaita fakin ba ta yi ba, ta fice abinta, tsabar sauri kamar za ta kifa. Ta manta ba ta ɗau jakarta ba tsabar ƙulewa da ta yi. A falo ta tarar da Hajiya zaune sai Baba Marka da ita ma ta dawo daga ganin gida. Da ɗan gudunta ta je ta rungume Hajiya tana murnar ganinta ta ce, "I miss you Hajjata, wallahi ji na yi dama da ni kuka tafi. Gidan ya Umar ba daɗi." Hajiya ta ce, "Ke kaɗai kika dawo?" Kafin Sama ta bata amsa Salim ya shigo ɗauke da jakar kayanta da ta bar mishi a mota. Faɗaɗa fara'a ta Hajiya ta ganin Salim ɗin ta ce, "A au, ki ce tare da mijin naki kike ashe." Ta faɗi hakan ne don ta ga ya reaction ɗinta zai kasance. Dariya Sama ta kwashe da ita, tana yi tana nuna Hajiya. Salim kam kamar wawa ya yi tsaye baki buɗe yana kallon yadda dariyar ta ɗauki fuskarta ta yi mata kyau kamar kar ta daina. "Wallahi kin fara ruɗewa Hajiya, ni ce fa Samharki, wannan kuma yaya Salim ne fa." Ta ƙara kwashewa da dariya. Ita duk a tunaninta Hajiya ta fara ruɗewa. Dariyarta ya sa su dariya su ma, har da Baba Marka da ta kasa shiru ta ce, "Uwar ɗakina, mun ga wanda ya fara ruɗewa dai." Ta ƙarasa maganar ita ma tana dariya. Bata ƙara bi ta kan kowa ba, ta ɗauki jakarta ta yi shigewarta ɗaki tana ci gaba da dariya. Bayan ta shige Salim ya ɗora da gaisuwa da kuma godiyar mata da aka bashi. Hajiya ta ce, "Ba komai ai Salim, fatanmu shine Allah ya baku zaman lafiya da haƙuri. Mun yi magana da iyayenta sun ce duk ranar da aka yanke sai a sanar musu da wuri kafin ranar." Kanshi a ƙasa ya ce, "To, su Nanna sun ce sai an ɗan yi biki kafin, amma inda ta ni ne ba wani damuwa, a shirye nake." Murmushi Hajiya ta ɗora da, "Mu jira kawai. Ai duk dai wani abu da za a yi ba zai wuce daga yanzu zuwa nan da wata ɗaya ba. Mu yi addu'ar kaiwa lokacin da rai da lafiya kawai." Salim ya ce, "Haka ne Hajiya, Allah ya ƙara girma da wadata." Kama shi ta yana satar kallon ɗakin sama a ƙasa-ƙasa. Murmushinsu na manya ta ta yunƙura ta tashi ta ce, "Ka ƙarasa mana, ni bari in ɗan leƙa Marka a kicin." Ji ya kamar ƙasa ta buɗe ya shige saboda kunya. Amma hakan ya yi mishi daidai shi kam. Hajiya na shigewa tashi da sauri ya hanyar ɗakinta. Tana shiga ɗakin bayan ta aje komi wanka ta shiga. Tana wanka tana dariya tana tuna maganar Hajiya. Allah Allah take ya Usman ya shigo gidan ta bashi labarin suɓutul kalam ɗin da Hajiya ta yi. Tunda ya shiga ɗakin ya ji ƙamshin sabulu ya gane wanka take. Cire takalmin shi a hankali sannan ya ajiye hular shi akan miro ya haye kan gado ya lulluɓe da duvet ɗinta. Har wani lumshe ido yake yana shaƙar ƙamshin jikinta da ya gama kama zanin gadon.
Kanshi kawai ya bari a waje yana sauraron sound ɗin saukar ruwa daga cikin toilet ɗin. Tana fitowa ƙamshin turaren shi ya mata sallama a hanci. Bata kawo komi ba tunda ta san yanzu suka rabu. Lamo ya ƙara lafiya, zuba mata idanu yana kallon kyau da tsarin halittarta. Tun daga kan yatsun ƙafarta ya fara kallo har sai da ya dire idanun shi akan sumar kanta da ta rufe mata fuska gaba ɗaya har zuwa ƙasan ƙirjinta. Ƙaramin towel ɗin hannunta ta sa ta fara goge ruwan da ke kan nata. Sai da ta gama tsane ruwan tas sannan ta ɗauko hair dryer ta jona. Tana ƙorafi tana busar da gashin. Abun har ya so bashi dariya, a cewar shi bai ga abin ƙorafi ba wajen gyaran gashi. Ni kuma na ce dan babu a house ne. Tsaf ta gama busar da gashin. Ta samu ta ɗaure shi da ƙyar sannan ta jawo lotion ɗinta ta fara shafawa a hankali. Ganin zai yi mummunan gamon da zai kasa rantsawa dan gab take da cire towel ɗin jikinta. Motsin da ya shi ya ja hankalinta, ta ɗago da sauri tana zare idanu. A mugun sukwane ta wawuri dogon hijabinta da ke aje kan kujerar gaban mirror. Ta warware shi ta saka, duk da haka sai da idanun shi suka sauka a ɓarin mazaunanta ɗaya. Jikinta ba inda baya rawa daga farko da ta gan shi, ta sha ta yi gamo ne. Tashi zaunen da ya yi ta tabbatar da mutum ne ba aljan ba. Tana tsaye a inda take kuma a tsiwace idonta a rufe ta ce, "Da Allah malam, me ya shigo da kai ɗakina? Wannan ai ba musulunci ba ne, kuma shiga haƙƙi ne. Ka tashi ka fita kafin tsautsayi ya kawo wani. Ai tunanin na fara tara ƙattai." Tana magana ranta a ɓace tana nuna mishi ƙofa da hannu. Kafe ta da idanu hannun shi rungume da ƙirji ya ce, "Ni ne ƙaton kowa?" Murguɗa baki ta ta ƙara maimaitawa. A hankali ya sauko daga kan gadon, juyawa ya kamar zai fita a ɗakin. Yana zuwa bakin ƙofar, key ɗin jikin ƙofar ya murɗa sannan ya zare key ɗin ya saka a aljihu. Ido waje Sama ke kallon shi, hankalinta a tashe ta ce, "Me manufar yin hakan? Wallahi in baka fita ba zan kurma maka ihu, kowa ya san ainihin kalarka." Murmushi ya ɗaga kafaɗa irin ko a jikin nan nashi ko a jikin shin nan ya ce, "Go ahead mai bakin tsiwa. Ke za ki ji kunya ba ni ba. Ehe. Kuma duk wanda ya zo zan gaya mishi ke kika jawo ni da kanki." Bata ankare ba ta gan shi tsulum a gabanta. Ba halin gudu ya tare ko'ina. Yi ya kamar zai rungume ta, ihu ta kurma ta duƙe sannan ta ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Kanta a cikin hijabi ta ce, "Wallahi abin da kake haramun ne. Kuma ka sani amma kake wasa da hakan. Don Allah ka fita." Ja baya kaɗan ya sannan ya ce, "Na ji, zan fita amma sai kin ɗago kanki." Da sauri ta ɗago tana wani kakkau da kai gefe. "Miƙo min hulata, ga ta can, sai in fita tunda ba kya son ganina." Waigawa ta inda ya nuna mata. Ɗauko mishi ta ɗan nesa da shi ta tsaya ta miƙa mishi. Bata ankare ba sai ji ta ya finciko ta jikin shi. Ƙwalalo idanu waje ta a firgice. Da ƙarfinta ta wage baki za ta kurma ihu, Allah ya taimake shi ya samu ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Ƙulu-ƙulu ta yi da idanunta tana wuwwurgawa. Ba ƙaramin kamu ya yi wa bakinta ba. Iya ƙarfinta take ƙoƙarin ƙwacewa amma ya same ta da kyau. Ya kai kusan minti 5 yana kissing ɗinta har sai da ta gaji da mutsu-mutsun ƙwacewa ta nutsu dan kanshi ya cika mata baki. Ji kake ɗas ya saki, ita kuma ta ja baya. Idon shi da ya fara sauyawa ya zuba mata. Gaba ɗaya ta daburce, banda goge bakinta ba abin da take. Da ta ga hannun nata ba zai mata ba, gefen hijabinta ta sa ta ci gaba da gogewa. Murmushi Salim ya, hannun shi na rungume a ƙirjin shi, ya ɗan jingina kafaɗar shi da bango kaɗan. Gira ɗaya ya ɗaga mata da muryar shi da ta ɗan fara dishewa ya ce, "Daga baya kenan, dama tara ki nake yi yarinya. Duk ran da na kuma kama ki kina murguɗa min baki sai na yi abin da ya fi wannan." Ta riga da ta saba, bai ma gama rufe bakin shi ba ta ƙara murguɗa baki. Da sauri ya ƙara yin kanta, ihu ta buga ta kwasa da gudu ta cikin toilet ta murza key, ƙiris ya hana ta zame. Sosai ya zauna ya kwashi dariya kafin ya ɗauki hular shi da ta wance kalar a ƙasa ya ɗauka ya sa. Matsawa ya jikin ƙofar toilet ɗin ya ce, "Matsoraciya kawai. Da kin tsaya kin gani. Zan tafi. Hope amaryata ba ta da wata matsalar komai. Inda akwai abin da kike da buƙata, ki kira ni kai tsaye, ga namba ta nan na saka miki a wayarki." Sama na tsaye a cikin toilet ɗin tana jin shi. Kalmar amaryar da ya ce ta fi tsaya mata a rai. To me yake nufi ne? Sai da ta tabbatar da ya fita tukun ta fara leƙo da kanta sannan ta fito gaba ɗaya. Key ta saka wa ƙofar tukun ta ƙarasa shirinta. Allah Allah take ta gama ta je wajen Hajiya. Hajiya na zaune a falo Samha ta fito sanye da kayan gado. "Ashe kina nan Hajiya?" Hajiya ta ce, "Zama na kenan kika fito. Zo dama ina son magana da ke." Dum Sama ta ji gabanta ya faɗi. Tunaninta ko Hajiya ta ga fitar Salim daga ɗakinta. Sama ta ce, "Ina zuwa."
Ruwa zan ɗauko a kicin. Bayan ta ɗauko ruwan ta dawo kusa da Hajiya ta zauna tana shan ruwan tana jiran ta ji maganar da za ta yi mata. Sun ɗau mintuna suna waya da Nanne duk akan yadda hidimar bikinta za ta kasance kafin suka yi sallama da cewar za su haɗu zuwa gobe. Hankalin Sama gaba ɗaya yana kan sikirin ɗin wayarta. Aikinta kenan kusan kullum kallon bidiyos na girke-girke a YouTube. Har Hajiya ta gama wayarta bata sani ba. Sai da ta kira sunanta tukun ta ajiye wayar ta fuskance ta. Hajiya ta ce, "Magana nake son mu yi da ke ta fahimta. Na san yarinya ce ke mai biyayya da ladabi, kuma muna da tabbacin mun isa da ke, shi yasa muka yi duk abin da muka yi ba tare da shawarar ki ba. Duk da haƙƙinki ne a yanzu ki zaɓi abokin rayuwa da kanki." Dum haka Samha ta ji gabanta ya faɗi. Tsaf Hajiya ta ga tsoro a idon Samha, haka ta dake kamar bata gani ba, ta ci gaba da magana. "A taƙaice je tafiyar da muka yi shekaran jiya ni da Hajiya Bilkisu Rano muka je, kuma da kanta ta dangane ga Husaini ta nema wa ɗanta Salim aurenki. Cikin yarda da aminci kuma mahaifinki ya bata, sannan a washe gari aka ɗaura aure." Tun kafin Hajiya ta kai ƙarshen magana ta Samha ta gane inda aka dosa. Kanta a ƙasa, gabanta na tsananta bugawa, tana ƙara jinjina maganar a cikin zuciyarta. Tunani kala-kala ya rinƙa mata yawo a kai. A ranta ta ce, duk abin da ya min ɗazu yana nuni da yana da masaniyar aurenmu kenan." Can daga ƙasan zuciyarta kuma ta ji zuciyarta na ce mata, ba ki da mamora fa. Numfashi mai nauyi ta sauke a fili ta furta, "Ya ilahi." Janyo ta jikinta Hajiya ta yi a hankali take shafa bayanta jin yadda ƙirjin Samha ke bugawa da ƙarfi. "Ba za ki da na sanin yi mana biyayya ba Samha. Salim yaro ne mai hankali da nutsuwa, yaro ne da abin duniya bai rufe mishi idanu ba, yaro ne mai haƙuri da sanin ya kamata. Ina roƙonki da ki daure ki amshi auren nan hannu bibbiyu Samha. Za ki yi farin ciki kuma insha Allah za ki yi alfahari da hakan. Sannan babban abin jin daɗin shine haɗa zuri'a da Hajiya Bilkisu babban abin alfahari ne. Mace ce mai karamci da alkhairi. Kin san komi dai Samha, ba kya buƙatar wani ƙarin bayani akai." A hankali murya na rawa alamun gab take da fara hawaye ta ce, "Na gode ƙwarai Hajja, kuma tabbas lallai kun isa da ni. Na karɓi auren nan hannu bibbiyu. Na san zaɓin ku ba zai taɓa zama zaɓen tumun dare ba. Allah ya bani ikon ci gaba da yi muku biyayya har ƙarshen numfashina." Ta ƙarashe magana tana fashewa da kuka. Tun daga ƙasan zuciyarta, tunaninta gaba ɗaya ya koma ga aurenta da Sahabi. Maganganun shi na ta kai komo a cikin kwanyarta. Fatanta kawai shine Allah ya sa ta dace a cikin wannan aure. Lallashinta sosai Hajiya ta tana gaya mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. A hankali ta dinga sauke ajiyar zuciya, wani sanyi mai daɗi na ratsa ta tun daga ƙwaƙwalwarta har zuwa ƙafarta. Rano. Oni Hajara, an haifa min jaraba. Inna ta kalli Sadiya da ke ta haɗa kayan ɗanta Sani da nata za ta wanke, ta ce, "Sadiya leƙo Hasiya ki ji uban me ɗan can ke so, duk ya biya addabe mu da kuka, jarababben yaro kawai, tun iya tsumman goyo iya hatsabibanci." Yatsuna baki Sadiya ta tana cewa, "Me zai hana ke ki je da kanki?" "Ba inda za ni, in ke za ki je bismillah, ni ina da abin yi." Inna ta ce, "A lallai Sadiya kin isa har kin yi yawa. Don ubanki saboda ke watsatsiya ce ki kalli tsabar ido na ki ce kina da abin yi? To ki je ai ga Sanin nan kin haifa, sai ya zame miki masifa kamar yadda kika zamo min." Tangale ƙafar ta ta nufi sashin Sahabi. Tsiya na cinta. Tun daga waje take kwalawa Hasiya kira tana sababi har sai da ta dangane da sashin. Hasiya na zaune ƙafa ɗaya kan ɗaya tana sakace. Yaron na gefe ta wance kalar da shi yana ta ɓarzar uban kuka. Baki sake nake kallon Hasiya da mamaki ta ce, "Wai Hasiya dama kina jin yaron nan na kuka ashe?" Kallon tara saura kwata Asiya ta yi wa Inna, sannan ta ci gaba da sakacenta tana kaɗa ƙafa. Inna ta ce, "Ke ‘yar wahala, in ma yanka shi zaki ni ba ruwana, abin da na sani kawai shine kukan shi na damuna, yana hana ni rawar gaban hantsi." Harara Hasiya ta ɓalla mata sannan ta ce, "Ke ce babbar ‘yar wahala, kowa ya sani, kuma ba zan sa shi ya shirin ba. Yadda ya fitine ni na jure, dole ke ma ki jure fitinar tashi, fitinanniyar tsohuwa kawai. Kafin in miƙe daga inda nake, ki tabbatar da kin kama gabanki, dan in na tashi tsinannen duka zaki ci wallahi." Ta juya ta ci gaba da sakucenta kamar wadda ta ci naman jimina. Sarai Inna ta san da kuwa za ta yi da gaske, dan Hasiya ba kanwar lasa ba ce, Sahabi kanshi shakkar ta yake. Inda take tunanin za ta kai ƙara ma kenan. Ba kunya ba tsoron Allah Inna ta saita hanya ta bar sashin tana tsinewa Hasiya da uwarta Delu. Umma. Baban Samha, ai kamata ya a kira ita Hajiya Hassana sai mu ji yadda za a yi da kuɗin. Kaga bikin garin nan ba zai zama daidai da bikin can ba. A kira ta sai a yi shawara a ji yadda za a yi. Baban Samha ya ce, "Haka ne gaskiya, miƙo min wayata mu kira ta mu ji."
Ringin biyu ta ɗaga wayar haɗe da sallama. Bayan gaisuwa da 'yan maganganun da ba a rasa ba, Malam Usaini ya ce, "To mu dai shawara muka kira ki mu yi. Kuɗi ne ga su ₦500,000 da na tanada domin kayan ɗakin Sama, sai kuma sadakinta su ma ga su. Shi ne muka ce ya kike ganin za a yi?" Hajiya Hassana ta ce, "Ɗazun nan muka gama waya da ita Hajiya Bilkisu da na yi mata maganar gidan da za a aje Samha saboda mu ga me da me ya kamata mu siya. Sai cewa ta yi ai ita ma mai yi wa Samha ce, wai ba ruwana a ciki. Yanzu dai sadaki dama ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙin Samha ne. A danƙa mata kayanta a hannu. 500,000 ɗin kuma ka samu lokaci ka turo ta ta akawun ɗina. Akwai miliyan 2 da Umar ya ce a yi mata kayan ɗaki da kuma na hannuna, sai a haɗa a yi mata su kayan fulawa da su turaren wuta da na gyaran jiki da su, tunda can ita ta ɗauki nauyin kayan ɗaki da komi." Malam Usaini ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya." Suka yi sallama bayan ta miƙa wa Samhar waya. Sosai baban ya ƙara lallashinta akan hukuncin da suka yanke ba tare da masaniyarta ba. Duk da akwai abin da ke cin ranta da ta kasa gaya ma kowa, bai hana ta cewa ba komai ba. Har da godiya Umma ma ta ɗora da nata nasihar da magana cikin hikima. Sai da suka tabbatar da hankalin ‘yarsu ya kwanta tukun suka yi mata sallama. Dogon list sosai.
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.